Allah shi ya tsara mana rayuwa. Akwai masu mulki, akwai waɗanda ake mulka. Akwai hakkokin masu mulki, akwai hakkokin waɗanda ake mulka. Shari'a ita ta tsara wani dalili zai sa ka nemi wata kujera ta mulki, idan kuma ka samu mulkin yaya za ka yi. Da yawan masu mulki sun rabkana suna neman mulki ba ta fiskar da aka ce a nemi mulki ba. Waɗansu suna kan kujerar mulki ba su san menene abin da ake yi idan an samu mulki ba. Waɗansu sun nemi mulkin, sun samu mulkin, sun yi mulkin, har sun sauka a mulkin arabkane, ba su san me suke yi ba. Hisabin mulkin kuma yana jiransu. Duka waɗannan gaɓoɓi insha Allahu za mu yi darasi a kan kowane ɗayansu da kuma rabkana da mutanenmu suke a cikinsa. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, iqtaraba linnasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya zo dab da su. Alƙiyama Allah ya ce ta zo dab da su. A yi hisabi, Allah ya ce ya matso dab da mutane, in ji Allah. Wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga nan mutane a wani irin rabkana suna masu bijirewa, domin duk wanda ya rabkana to dole ya zan bijirarre ne. Iqtaraba linnasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya kusato su, ya zo dab da su, ma'ana alkiyama ta zo dab da tashi. Wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma mutane suna rabkane, suna masu bijirewa. Ma ya'tihim min dhikirin min rabbihim muhdathin. Allah ya ce ba wani sabon wahayi na alƙur'ani da zai zo musu illastama'uhu wa hum yal'abun. Allah ya ce face sun ji shi suna cikin wasanninsu da shagalarsu. Yau an saukar da wannan sura, an karanta musu, an musu bayani. Gobe an saukar da wannan aya, an karanta musu, an musu bayani. Allah ya ce to jibi ma idan wata aya ta sauka za su saurare ta. Allah ya ce amma suna ko oho da abin da Allah ke faɗa. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdathin. Allah ya ce ba wani wahayi na alkur'ani sabo da Allah zai saukar da shi ya zo gare su illastama'uhu wa hum yal'abun, face sun saurare shi. Allah ya ce suna cikin wasanni da shagala. Allah sai ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna rabka ne. Allah ya ce alkiyama ta zo dab da dab. Allah ya ce mutane suna rabka ne. Rabkana, idan mutum ya gafala, idan mutum ya rabkana, ya kamu da wannan ciwo na rabkana, ya kamu da wannan ciwo na gafala, Ibnul Qayyim ya ce to ya fada hannun wata runduna na shedan da za ta fatattaka mishi duniyarsa da lahirarsa. Idan mutum ya rabkana, ya gafala, Ibnul Qayyim ya ce ya fada hannun wata runduna ta Iblis wadda za ta fatattaka mishi duniyarsa da kuma fatattaka mishi lahirarsa. Rabkana, ‘yan uwana, rabkana a rayuwa, rabkana a rayuwa. Ibnul Qayyim ya ce ɗaya daga cikin illar rabkana a ce mutum ya gafala Shine shi rafkana daga inda ka fada cikinsa, to yana daga cikin abu na farko-farko da zai maka shine yakan lalata duk wani sense organs na mutum. Abu na farko idan mutum ya rafkana, matsalar da zai samu, rafkanan illar da zai fara mishi na farko, duk wani abu da zai yi hasashe da shi, rafkanan sai ya daƙile shi. Abun da ake ji, abun da ake ji a ɗauki izina, shi idan ya ji ba zai ɗauki izina ba. Me yasa? Saboda wannan rafkanan ya lalata wannan gabar. Abinda ake gani a ɗauki izina, shi in ya gani ba zai ɗauki izina. Idan mutum ya rafkana, idan al'umma ta rafkana, shi rafkanan daga cikin illar da zai yi wa bawa shine lalata duk wata gaba da zai iya hankalta da ita. Kaga Fir'auna? Da Allah ya halakar da Fir'auna, bayan Fir'auna ya cika, Fir'auna ya mutu, ya mutu. Allah sai ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman kalfaka aya.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Kaji? An ayatina lagafil. Allah sai ya ce fal yawma nunajjika bi badanika. Allah ya ce Fir'auna za mu tsamar da kai a ruwa. Allah ce ba za mu bar ruwan ya tafi da kai ba, ba za mu bar halittun ruwa su cinye ka ba. Fal yauma nunajjika bi badanika. Allah ce za mu tsamar da kai da gangan jikinka, mu ajiye ka a bakin gaba, litakuna liman kalfaka aya. Allah ce saboda duk wanda ya zo ya ganka ya ɗauki wa'azi a kanka, musamman masu mulki. Jama'a mun fahimta? To mai mulkin zai iya tashi ya tafi Misiran ya ce ya zo ya ga gawan Fir'auna, in ya je gun sai ya ɗauki hoto ya dawo. Ya gane dalilin ajiye gawan Fir'auna? Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fal yauma nunajjika bi badanika. Allah ya ce za mu tsamar da kai a ruwa da gangan jikinka. Allah sai ya ce litakuna liman kalfaka aya, don ka zama izina, abin wa'azi ma masu mulkin da da su zo a bayanka. Allah ce dalilin da ya sa ban bar ruwa ya tafi da Fir'auna ba, Allah ce don masu mulki su ɗauki izina daga gawan Fir'auna. Jama'a mun fahimta? Yau waɗanda suke mulki suna mulki da wannan izinar? Ni dai Allah ya sani waɗanda suke mulkanmu wallahi tausayinsu nake ji. Ita kanta Najeriyan wallahi ga mai hankali abin tausayi ne, don yanzu suna so su kai Najeriya inda ba za ta bulle ba. Jama'a mun fahimta? Litakuna liman kalfaka aya. Ka kau da maganan Fir'auna, ka ɗauki masu mulkin da suka yi mulki a kan idonka, waɗanda suka shigo gwamnati a 1999, kusan kaso 2 cikin 3 dai na nan kowa ayyana nan. Muna nan akan kujeran nan, gwamnan farko a 1999 da ya zo ya yi ya gama, muna nan. Arma bana shekaran mu nawa muna tafsiri a nan? Shekara 20. Darasin mu wannan na School of Nursing bana shekaran mu 20 a nan. Shugaban ƙasa ko gwamna da ya shigo a 1999 ya yi mulki ya ƙare, kun fahimta? Inda bayan ya gama shekara 8 ɗinsa za a koma a roƙe shi a ce ranka ya daɗe, ka dawo ka ƙara mana 8, ya dawo ya ƙara 8 ɗin. Bayan ya gama 8 a sake bin shi a ce ranka ya daɗe, ka dawo ka ƙara mana 8, ya dawo ya ƙara 8. Inda ya yi 8 sau 3, yau da muke maganan nan da duka sun ƙare.
Jama'a, mun fahimta kun fahimta? Domin wadda ya shigo a 1999 sun fita ne a 2007. Waɗanda suka shigo 2007 sun fita ne a 2015. Waɗanda suka shigo 2015 sun fita ne a 2023. Kaga takwas takwas sau uku. Waɗancan da suka wucin, duk ƙwaryar jihar in za ka bi yanzu ba inda za ka samu hotonsu a liƙe a cikin jihar. Akwai abin wa'azi ko babu?